San bai haɗa mana zafi ba.
Ai alhamdulillah, ya ci mana daɗi sosai, na ji daɗin ta wallahi kan.
Ni dai bata ban wahala ba wallahi.
Ni ma ne bata ban wahala ba. Wallahi. Ai sai dai mu gode Allah.
Gaskiya kan. Ya. Ya. Alhamdulillah.
Allah ya ba mu sa'a.
Jamila ba gani na ka ai Jamila ta kuna cikin su. Wallahi na kanta yi mugun tafi.
Har jaraba wannan.
Eh, tana zuwa wallahi, amma na san zuwa anjima ne.
Ya kanta ya buga ta.
Gashi ni kuma ina jin yanzu sai dai ka gaya mata, domin gidanmu ya zo ya turo akan miji. Jira ni kuma zan shigo da yamma. To shi kenan. Eh. To shi kenan. Zan wuce. Eh. Yawa, bai ta magana ta kan. Eh, ka san wancan hutun na yi hutu a gida kuma ya zan kuma ban daɗe dawowa ba. Sai ni deciding kawai in zauna a hostel ɗina kawai ci gaba da hutu. To amma kar ki faɗa mata, sai zan gaya mata.
Exams ɗin nan fa na masifar jin daɗi.
Question 4 nan fa man da ka tuna min ni gaba ɗaya na manta ba. Wanda ka ɗan gyaro min ɗin nan ai da fa na faɗi.
Sunana Jamilu, kuma ni ma'abocin karanta littattafai ne. A yanzu haka na samu kyautar wani littafi daga wani abokina da yake zaune a ƙasar Cameroon. Sunan wannan littafi Kisan 'Yanci. Labari ne akan waɗansu aminan juna su biyu, wato Idris da Baita, waɗanda suke karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Jamila, kin san mutumin nan azzalumi ne kuwa? Ba yi da mutunci?
Ai baki san wani abu ba, ni duk questions ɗin da ya rubuta mana ba wanda na fuskanta, ni kamar ma juya.
To ina ta magana kina tafiya. Bai fa deleting ɗin ko ɗaya ba. Kuma kin ga wannan question ɗin da nake gaya miki, na ce mu karanta jiya, mu karanta shi ya fito, da ba mu karanta ba.
In gaya miki da ta kai mu ne da sata amsa.
Exam practice.
Bai da ke.
Ya exams?
Ya lau wallahi.
Amma ka san me garan mu mutuniyar tana can.
Kanta ya yi caji. In gaya maka, in the next 2 hours ma ba za ta fito daga exam.
Ta tattauna kan biro ɗaya.
Ai ina jin ba yi wasa ba sai an ɗan fara miƙa mata da sata amsa. Allah. Wai Baita, ina mutumin naka ne?
Wallahi da ma ya ce in baki haƙuri. Kuma mahaifinsa ne ya kira shi.
Aha ba.
Tun da ya kira shi ya ce kuma dan Allah ki jira shi da yamma zai zo. Kuma ga wannan ya ce in baki. To ni zan wuce.
To shi ke na gode. Kin fi hanzari ba ko ta tsiya ba ce, ba ki ga greeting card ne. Ba ki gani.
Ya yi ƙoƙari. Yana da lokacin aikowa da takarda. Ai sai mu tafi.
Ya kika kashe min talabijin ina kallo?
Dama wannan maganar da kika ce za ki gaya min idan yayana baya nan, shi yasa na kashe saboda ki gaya min.
Kai! Aisha da na ce kiki. Ni na mance ma.
To ai ni ban manta ba, saboda dama kice idan yaya baya nan, kuma yanzu na ga baya nan, shi yasa na ce.
To shi kenan, zan gaya miki yanzu, amma abin da nake so da ke, wallahi ki iya bakin ki.
Greeting card da ka ba Baita ya kawo mini a school?
Okay, au, cards ko?
Eh.
Abubuwan suka yawa mutum manta ake, amma komai. Ya jaraba ku?
Jaraba sai dai mu ce alhamdulillah, amma ta yi wahala. Ai wannan mutumin gaya maka azzalimi ne. Duk questions ɗin da ya rubuto mana ba wanda ya koya mana a ciki. Ba dan Allah ya sa mun ɗan daddage ba kamar za mu sha wahala.
To ai kin san mutum yana da aƙida ne.
Ai aƙidarsa ta zama ta banza tun da ba ya da tausayi.
Kuma magana da Hajiya da Allah ya sa.
Shi ke.
So
Ya shige aboki a wajena, ya zama amini, ya yi min abubuwa na kyautatawa waɗanda ba za su lissafu ba. Lallai ya kamata in samu hanyar da zan saka masa.
Jin hutun nan zan je na gida.
Saboda me? A hostel zaka zauna kenan koya?
To, kin ga wancan time ɗin na je gida kuma na daɗe. Ko ba haka ba? To yanzu kuma gashi ban daɗe dawa daga gida ba. Ni ban ga amfani da zan koma gida ba. Kawai in ci lokaci na kawai.
To amma kana ganin zai iya yiwa ka zauna kai kaɗai a hostel kowa ya tafi hutu?
In ba komai ya ta karatu. Ina dinga ɗan shiga gari ko?
Yanzu yaushe za ka je da hajiya? Da Allah da annabi baita. Idan da bawa Allah ne ya rame lalle jarabawa ta yi girgiza.
To, ba dole ne na ba. Wallahi ba ka ne na yake.
Ni na miki girma da ramako, amma zan saka ki ta rama.
Kaji.
Ai ba za ta iya ba ko?
Shi ne ai. Ina zuwa. Hello?
Baita, ni ba dama da ka ce min za ka zauna a hostel, sai nake ganin wata shawara da nake so in baka. A gidan mako da baskata inda ba kowa dai a cikin baskata. To me nake tunanin me zai hana ka
Lokacin da ka ga yana buƙatar taimako, ko da bai tambaye ka, ka taimake shi. Wannan hali ne mai kyau kuma game da hankali a kansa. Kuma ba kai ba, duk mutumin da ya ɗau irin wannan halin, Allah da zai gama lafiya. To ya zo min saboda irin hangen waɗannan abubuwa da suke gudana tsakanin ka da shi. Shi sa ya roƙe ni da in baka dama ka baro makaranta ka dawo nan don ka samu gurin kwana. Idris, hakan ta ya shi na gamsu da abin da ka faɗa. Daga yau, Baita, daga yau ka zama ɗan gida.
An gode baba, Allah saka da alheri. Ya ƙara zumunci. Allah saka da alheri.
Kuma Idris, da kai da ƙanwarka, wani shirye-shirye da ya kamata a ce kun yi sai ku yi. Duk wani shirye-shirye da za ku yi domin visa ku gobe za ta fito. Nan da kwana 3 masu zuwa za ku tashi zuwa Umra.
An gode baba.
Saboda haka Aisha, sai ki shirya ke ma ki samu.
Kuma wato ina so saboda na farko na roƙi alfarma Abba ya amince ta hanyar barin abokina ya dawo gidan da zama. Sannan na biyu kuma ga Umar da ya mana suna lafiya mu lafiya.
Saka da alheri. Komai wallahi. Ai ya saba maka raɗau duka kenan. Ai wannan ba wani abu ba ne. Ai ɗa duk na kowa ne.
Gaskiya ne.
Da ɗa da dukiya ba a nisa.
A ƙwarai.
Ba a san wanda zai yi.
Mutane ne ba kasafai suke gane amma da ɗa da kasuwa da hanya da rijiya an ka gansu gyara su. Ba wanda ya san iyakacin wanda zai more su.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Jamila, ya gida?
Gida alhamdulillah. To ya labari?
To, labari ne ya ƙare. Amma na riƙo miki ƙwaya ɗaya kuma ina fatan in na faɗa miki za ki taya ni farin ciki.
Kwarai da gaske kai nake sauraro.
Abin da nake son in miki albishir shine nan da kwana 4 Allah ya yarda, ni da ƙanwata Aisha za mu tafi umra.
Lallai ko. To Allah ya sanya alheri. Sauran magana sai ka zo sai mai baki da baki.
So, ni ma na gode. Kin ji? Yawwa, za mu je gidan su Maimuna fa, ba ki da sako? Ni da Baita.
To ka ce ina gaishe ta da kyau da kyau.
To, amma dai kin san dai ba ta ci mai ƙari ko? Yawwa. Sai an jima. Yawa. Ya, amma alaikum salam. Aisha.
Sai kun dawo.
Mu je.
Shi
Na shirya.
To shi kenan baiti da Allah ka gaishe ta kafin ni ma in zo ma in ganta.
To zan gaya mata, amma ke ma kin san ba ta cin mai ƙari.
Shi kenan ai kanwa ce.
Ni ma yanzu Ni ma yanzu abin da na gaya mata kenan.
Adam kenan. Wallahi na so a ce ka fitar da baiti saboda ko da yaushe ina yawan bashi labarin ka, na so a ce na haɗa ku kun gaisa.
Allah sarki. Babu komai Aisha. In dai yana cikin gidan nan na san wata rana insha Allah za mu haɗu. Kin ga sai mu gaisa.
Gaskiya ne.
A ya magana alƙawari na.
Adam baka da mantuwa, kai baka mantuwa.
Ya ku zan yi mantuwa? Ai idan kana son abu kana ƙaunarsa ba da za ka taɓa mantawa da shi.
Dai kawai a cika mun buri na, a cika mun alkawari na kawai. Shi ne abin da ya fi damuna a cikin gidan nan. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, to insha Allah za a yi ƙoƙari a cika.
To na yi kira. Kin kuma ji, amma ba ki zo ba. Yanzu za ki zo ko ba za ki zo ba? Ha ba da Allah. Wannan na zance da yawa yake. Ai ta magana, ai ta magana, mutum har daga nan ma ya ƙarya.
A cikin da muke da kai zama amana, muna school tare, amma ka bar campus ba ka gaya min ba. Laifin me nema?
Ki haƙuri. Kin san matsaloli aka samu. Day before yesterday ba mu haɗu da ke a makaranta ba. Yesterday ba mu haɗu da ke a makaranta ba. Shi yasa kawai ban gaya miki ba. Amma dan Allah ki haƙuri.
And do you want me to believe all this? Bai kamata kai min haka ba. In wani abu ya taso mu zan kira ka, baita kaza da kaza, baita na yi kaza, baita kaza. Za ka kira ni ma ka bani shawara. Amma kin za ka yi abu ka ba ka gaya mu suka dinga yi off head ko ka sai da ni in ji kawai ana gaya mu cewa ai kaza da kaza baita ya gaskiya ban ji daɗi abin da kai ba. Haka za ka dinga kana wani ina kana bani haƙuri, kana ɓata mai, kana bani haƙuri, ba na so. I like Idris.
Amma ba ki da kirki, ba wani hello. Ai da ni wasu yana nan. So ne kawai wuce. Amma da kike ce sai na ce bari ki. Me kika zo yi?
Ban gane me na zo yi a gidanku ba.
Don na tambaye ki mana. Tun muna 100 level har muka yi 200 level ba ki taɓa zuwa gidan nan ba. Sai yau, wato saboda baita ya dawo gidan nan zama ko? Wallahi ba ki da
Yanzu ma masifa take son wai ban gaya mata na ce kaya na. Ban gaya mata na tattaro kaya na dawo gidan nan ko ba haka ba. Amma yau mu haɗu wakilin ko?
Amma Idris, ya kamata ka duba inda muke tare da baita, a ce wai sai a bakin wasu 'yan matan zan dinga ji cewa ya bar campus ya dawo gidan ku zama, ai ba daɗi.
In ka haka ba laifi kai ba. Eh mana, ba laifi ba. Saboda in har ke bi kyauta ba kin yi zumunci kin zo. Dan ya fi kin shi ma ba laifi ba ne.
Alhaji, na ɗauka aikin hajji za ka biya musu, tunda dama ka biya musu umara sun je sun yi.
Eh, haka ne, to ma dai akwai shirin da na yi.
To.
So nake idan bikin su ya zo, sai in haɗa ta ita da shi, sai in biya musu su je su sauke farali. Yawwa.
Allah ya tabbatar.
Amin.
Allah ya tabbatar.
Ya ina ɗan wannan?
Eh, yana can wallahi, mantuwa muka yi shi ne zuwan ɗauka kuma da sauri.
To shi Idris yana can makarantar? To.
Haba, shi yasa Aisha take ta kai musu abinci ɗaki a rufe. Ai sai ku yi bayani. Ikon Allah. Wai ni dan Allah. Ya magana ka ku je gurin mahaifinsa?
Na so in ƙauren baki. To kuma dai a wato mun yi waya da shi.
To.
Kuma dai yanzu dai dan tattauna kusan dai shi nake saurare in ji in ya ba da go ahead shi kenan. Sai a in ya ba da go ahead shi kenan kawai.
To Allah ya tabbatar.
Shi dai nake saurare.
Idris kenan, yanzu idan kuka tashi sai nan da sati 3 kenan fa za ku dawo.
To ya za a yi? Kawai dai abin da ke so shine kin ga da assignment ina da test da sauran sai ki dinga mun kawo kan dawo.
Na ji zan maka, amma ka san wani abu, sai ka ba da ladan aiki.
To shikenan, ba damuwa, wannan ba abin damuwa ba ne.
To shi kenan.
Yawwa, akwai wata magana da ke son gaya miki dama. Kin tana wata Maryam da na taɓa gaya miki cewa mun haɗe ta last umra da na je?
Eh, na tuna.
Ayyana ta yi mun waya. Ta ce in na koma kawai abin da ya kamata yanzu a yi shine sai mu je a yi gaisuwar iyaye a sasanta magana a sa rana.
Eh? Me kake nufi kenan?
A je a yi gaisuwar iyaye mana kawai a sa rana. Kin ga wasa nake miki. Wasa nake miki, amma na manta da gaya miki Aisha ta ce wace me za ta siyo miki?
Ka gaya mata cewa ai wannan salon ruwa ne.
Idan mutum ya niyya maka alheri, siyowa kawai zai miƙa maka.
Wannan haka yake.
To Allah Ubangiji ya kai ku lafiya ya dada ku lafiya.
Amin, amin.
Baita, abin da ya sa na ce ka zo, magana nan ce ta taso. Bi ma'ana zancen tafiyar mu garinku ya tabbata. Da aka gobe in Allah ya kai muna da rai da lafiya za mu tafi. Da ni da babata. To babban abin tunani dai shine abokinka da ƙanwarsa kuma ba sa nan. Da ka ga kai kaɗai ya rage kenan a gida. Saboda haka sai a ƙara lura. A kula. Saboda in kana da kyau sai ka ƙara da wanka. Ko akwai wani abun buƙata?
Babu wani abu da nake buƙata.
Babu.
Salamu alaikum. Na ce ka tambayi Baita ko yana da saƙo da za mu kai masa gida.
Ba da bakinsa.
Eh, dama ya tambaye na ce ba abin da nake buƙata. Kuma idan Allah ya kai ku, a gaishe mana su Baffa da Gwaggo, a ce ina gaishe su. Allah ya kai ku lafiya da ku.
So dace ne a daidai ne rayi ko da nasa na sahun farko gwanaye ne. So
San baya baya
Haka ne to, sai yanzu ma ban tsammanin zan same ka a gida ba, kawai dai na bugo ne mu gaisa da Hajiya.
A kin kyauta. Sai dai kin rashin sa'a tana bacci.
Tana bacci? To shi ke nan, Allah dan Annabi in ta tashi ka ce mata ina gaishe ta, na bugo mu gaisa.
Shi kenan, ba komai, za ta zo.
Da ƙanwarsa Aisha sun yi tafiya domin aikin umara a Saudiya. Sai mahaifinsa Alhaji Abubakar ya yanke shawarar kaiwa mahaifin Baita ziyara a birnin Sokoto.
Jamila, dama kina cikin gidan nan har yanzu? Ai na ɗauka ma kin tsufa a makaranta.
Ban jin daɗin jikina sosai ne, shi yasa ma ban tafi makaranta.
Jamila, wai ko anya ni kwanan nan kwata-kwata ni duk na ga yanayin ki ya canza. Ko dai ke da mutumin ne?
Kenan wallahi ko ɗaya. Yawa kuma dama ina son in gaya miki yau kar ki dafa abinci da ni. Idan na dawo ni ɗan malele zan dafa abinci.
To sai ku daina. Wai Malam Abdulkadir wai zai test gobe.
Zai ta gobe, ga shi kuma wancan ya tafiya makalle titan har yanzu shiru ba labarinsa.
Ai dai Baita ne ka rabu da al'amari.
Jamila, Jamila, ki tsaya in gaya miki abin da nake nufi. A Jamila, kar ki ɗauke ni da mummunan fassara. Dan Allah, dan Allah.
Baita, Baita, ka tsaya ka saurare ni da kyau Baita. Ka fita daga hanya ta Baita, wallahi in ba so kake in tona maka asiri ba.
Na me fara ne ka in zani irin mutum nan ne.
Ka san da zolaya.
Ya halin kenan.
To kai banda abin ka Baita, Ka san fa muna da lecture 4:30, kuma ka san zafin malamin nan ba ƙaramin aikinsa ba ne rufe hall.
Ya kamata mu kasa ne. Ya haka shiga zan biyo ku. Akwai paper da na manta na ɗauka a cikin hostel da Allah.
Sai da sauri mun shiga. Ya so.
Lafiya.
Ya gajiya. Na ga tsaraba, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Na gode sosai.
Haba Maimuna, ai wannan ba damuwa. Ba ku.
Yauwa Idris, wallahi dama ina ta so ka dawo. Kaga abokinka Baita gabaki ɗaya ya canja kamanni, na rasa gane kansa, na rasa inda ya dosa. Ni wannan abin duk ya tayar min da hankali gaskiya, gwara a yi magana.
Haka ne. To kai ma biye mata naka yi? Ka san su mata ba sun fi so a ta sa su gaba ana musu dariya. Eh? To. Da Allah na yi fa mantuwa. Wallahi labirari na bar wani sako. Yanzu zan je in karɓa.
Kai baka da gaskiya ke.
A wallahi yanzu zan dawo.
To haka ne wani baka so ka tsaya a cikin.
Yanzu yanzu zan je in karɓa shi kenan.
Hawa. Wato akwai wani nazari da na yi. To kafin in fitar da abin ya fita fili, to ke ma bari in shawarce ki, duk da na san ba za ki kyamaci abin da na yanke hukunci a kansa ba.
Haka ne.
Ina Aminu na wanda na gaya miki mun yi aiki da shi a Sokoto Cement.
Alhaji Bara.
A yawa. Mukan ce Alabura. To wannan yaron tun da muka fahimci ɗansa ne Baita.
To, eh, haka ne.
Kuma na nutsu da irin tarbiyya da nutsuwa irin ta yara, tare da mai da hankali bisa ga abin da aka sa a gaba.
Gaskiya ne.
To sai zihini na yake ɗan ɗarsa mun cewa kuma dai saboda duk inda zan kai kayana, in dai ba masaya ba ce, akwai haɗari.
Gaskiya ne.
To shi ne nake ganin zan haɗa shi da Aisha. Asali ma dai na yanke hukuncin zan haɗa shi da Aisha.
Alhamdulillah. Kamar ka shiga cikin zuciya.
Allah ya.
Wallahi tallahi, saboda yaron tarbiyya duk ya samu tarbiyya. Yana da kirki kuma ga yanda kake da mahaifinsa.
To wannan shi ne. Kullum kana so ka ko shuka za ka yi, kai a gonar da ka fuskanci akwai taki.
Gaskiya.
Kar kai a gurin da yake da hancin kare. Nemi jiga.
Wallahi dama wani yaro ne mai nacin tsiya yake zuwa gurinta, wani mara kunya. Ina kyautata zaton yaron ma bai da aikin yi. Kaga shi kenan.
Duk ma dai wannan zance a ƙyale shi, kada mu shiga sahun giba. Wannan dai tun daga hukunci ya zo, ga kuma abin da ni da ke zuciyarmu sun karkata a kawai mu.
Jamila, wai da Allah yayin da abu ya shige wa mutum duhu ya zai yi?
Sai ya tambaya.
Haka ne to, ga tambaya ta a gare ki. Shin wai da Allah me ya haɗa ki da Baita ne na ga ba kwashin inuwa ɗaya? Me yake faruwa?
Action.
Maimuna kenan. Tunda tambayar ki ta tuntuɓe, kin ga kuwa ya zama dole amsar ki ta tangal-tangal. Shin gaya miki aka yi ko kuma zato kike yi? A'a, ba haka ba ne.
A'a. Jamila da Maimuna kenan. In ce ko ba hirar samari kuke yi ba?
A malam, kaga yanzu ma handa mu muka ɗauko muna bita.
Domin kun san jaraba ta karatu. Kamata ya kowaccen ku ta zauna ta yi karatu domin ta ci jarrabawa. Ko riga kun sani dai jarrabawa ta, duk wanda bai yi karatu ya ci ba, babu ruwana, kar ma a nufin ofis ɗina da yan don ba na karɓar yan.
Mun kaga yanzu ma handa mu muka ɗauko muna bita.